Barkanku da ƙara saduwa da mu, ko barkanku da ƙara kasancewa da mu a YouTube channel ɗinmu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka, sai ka danna mana alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun sahihan zafafan waƙoƙinmu da za mu dinga kawo muku a YouTube channel ɗinmu. Wannan babban mawaƙi ne wanda a da can kwanakin baya ya yi fice, wato Umar MB. Wanda mawaƙi ne a da can kwanakin baya ya yi abin da sai da aka sara mai, kuma da godiya da irin abubuwan da yake aikatawa a masana'antar Kannywood gabaki ɗaya. Mawaƙi ne wanda ya iya waƙa, amma kuma gabaki ɗaya baya son bayyana fuskarsa. An rasa menene dalilin da ya sa haka. Ya fi so ya ta yin waƙar, amma kuma baya son a san fuskarsa a gari. To, abin tambayar shi, wannan mawaƙi menene dalilinsa na aikata yin haka da har baya so jama'ar gari su san fuskarsa kuma su san waye shi? Kuma su san menene nufinsa da ɓoye fuskarsa? Shi ne abin da yake ta kulle wa jama'a kai. Shi Umar MB kenan. Kuma dalilin da ya sa hakan, wasu sun ce ai saboda shi aka fim ɗin nan mai suna Farin Wata. Saboda shi aka fara wannan series ɗin mai suna Farin Wata. To amma me aibinsa na hakan na ɓoye fuskarsa? Me aibinsa? Me babban dalilinsa? Shi ne mu ba mu sani ba. Wasu da dama suna buƙatar a ce musu bayani su san menene dalilinsa na ɓoye fuskarsa da har baya so duniya ta san cewa shi ne Umar MB.